النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan macin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi a 22 ga watan Jimadal Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna nan a cikin surarmu mai albarka, Suratul Tauba, wanda wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan sura mai albarka. Kuma mun tsaya a ƙarshen aya ta 24 a darasinmu na huɗu. Yau za mu tashi farkon aya ta 25 a cikin darasinmu na biyar, faɗin Allah ta'ala: laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Insha Allah ta'ala shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira. Allah Tabaraka wa ta'ala wallahi haƙiƙa ya taimake ku a wurare da dama na gwabzawa da yaƙi. Wa yawma hunainin, kun ga ranar Hunaini, id a'jabatkum kasratukum, a yayin da yawan ku wato ya burge ku, kuna jin cewa yau kuna da yawa, ku ne za ku yi nasara. Sai Allah ya ce falam tughni ankum shay'a, wannan yawan naku bai ƙara muku komai ba, bai amfanar da ku komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, saboda tsananin da kuka shiga a wannan ranar, duk da faɗin da ƙasa take da shi sai da ta muku kunci. Sannan kuma thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka juya baya a guje a wannan yaki na Hunain. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasul, daga nan ne sai Allah ya saukar da nutsuwarsa ala rasulihi, ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa ala almu'minina, kuma ya saukar da wato nutsuwarsa akan mu'mini. Wa anzala junudan lam tarawha, sannan Allah ya sauko muku da wata runduna da za ta taimake ku wacce boganta, ma'ana runduna ta mala'iku. Wa azaba alladhina kafaru, daga nan ne Allah madauki sarki ya azabtar da waɗanda suka yi kafirci. Wa dhalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon dukkan mutanen da suka kasance kafirai ne su. Allah ya ce thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha. Daga nan Allah sai ya karɓi tuba, wato sai Allah ya karɓi tuba daga bayan haka ala man yasha, ga wanda ya ga dama. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne subhanahu wataala.
Ibn Jurayj ya rawaito ta magana daga Mujahid ibn Jabr at-Tabi, yake cewa wannan sura ko wannan aya ita ce aya ta farko a cikin suratu Bara'a da aka saukar da ita wacce ta ambaci yaƙi. Muna gane ha? Ita ce aya ta farko. Yazkuru ta'ala lil mu'minina fadlahu alaihim wa ihsanahu ladayhim min nasrihi iyyahum fi mawatin kathira min gazwatihim ma rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wato da Allah madaukin sarki ce aya ta farko da ta sauka a cikin suratu Bara'a, da Allah madaukin sarki yake tuna wa mu'mine falalarsa a gare su, da kyautatawarsa a gare su, da taimakonsa a gare su a wurare da dama da suka yi yaƙi tare da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika wa anna dhalika min indihi ta'ala wa ta'yidihi wa taqdirihi la bi adadihim wa la bi uddatihim. Mana sun samu nasara ne a waɗannan wurare da taimakon Allah da ƙaddarawar Allah. A'a, ba dan suna da yawa ba, ba kuma dan suna da kyakkyawan tanadi ba. Shi yasa Umar yake cewa ba fa ana taimakon ku ba ne bi kathratil adadi wal udad, saboda yawan adadin ku ko da yawan tanadin ku. A'a, ana taimaka muku ne da da'ar ku ga Allah. Umar ya ce da mu da kafirai idza tasawaina fil ma'siya, idan muka yi daidai da daidai wajen sabo, to fa nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Da haka wanda zai nasara shine wanda yake da ƙarfi, amma ba tunda ba a sami mai jin tsoron Allah ba. Da haka abin da ke sa a yi nasara shine tsoron Allah. Wa nabbahum ala anna an-nasra min indihi sawa'un qalla al-jam'u aw kathur. Sannan Allah ya sanar da su cewa ku sani nasara tana wajen Allah. Shin taron ku yayi yawa ko taron ku bai yawa ba? To Allah madaukakin sarki nasara a hannunsa take. Ashi sa ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Ɗan rinduna kaɗan ta nasara akan rinduna da yawa. Saboda me? Allah yana tare da masu haƙuri masu juriya. Malam ya ce fa inna yawma hunainin a'jabathum kathratuhum wa ma hadha ma ajda dhalika anhum shay'a. Amma a ranar yaƙin Hunain suna da yawa, sojan 12,000. Ga wanda suka taho daga aka taho da su duk wani jama'ar musulmi 10,000, wanda aka kama su aka sake su 2,000, su 12,000, sai suke ganin yawan su zai musu amfani. To shine malam ya ce a fa wallau mudbirina illa alqalil minhum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai suka juya baya suka gudu a wannan yaki. Sai yan kaɗan daga cikin su da suka zo na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan Allah ya sako da taimakonsa da ƙarfafawarsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kan mu'minan da suka rage akan a gurin sa ba su gudu ba. Muna gane ha? To idan aka kalli yaƙin Hunain, yaƙin Hunain an yi shi ne bayan Fathu Makka a watan Shawwal, hijira tana da shekara 8. Wannan yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Fathu Makka, yayi nasara akan su, wanda ma aka kama su a matsayin fursunoni ya ce an sake su. Wannan labarin na cin nasara a Fathu Makka sai je wa Hawazin. Da haka su kuma suka tara mutane don su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka sa shugaban su shine Malik ibn Auf an-Nadri, a tare da shi akwai Thaqif gaba ɗayan su da Banu Jusham da Banu Sa'd ibn Bakar da kuma waɗansu ‘yan ƙabilu suka haɗu don su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka su Hawazin sai suka je suka yi manzon Allah kwanto da jama'arsa. Ga su sun iya harbi, ga su da makamai. Muna gane saboda shi Hunain din ai wuri ne kuma wani kwari ne. Muna gane ha? To sai suke kwanto a wannan kwari suka ɓuɓɓuya. Da aka musulmai na gama shigowa ciki sai suka bi su da harbi, suka bi su da amfani da sara da makamai. Wannan yasa da yawa sai suka gudu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ana guduwa amma yana tunkara su, ana guduwa yana tunkara su. Da Al-Abbas da Muawiya su ne suke riƙe da linzamin wato alfadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suke ɗan yin jinkiri dan kar a karasa, suke yin jinkiri dan kar a karasa. Amma manzo sallama yana tunkarar su, kuma yana tunkarar su, yana kiran bayin Allah. Muna gane ha? Na ga Abbas, Al-Abbas, ga Abu Sufyan. Na ce Muawiya kuskure ne, Abu Sufyan. Da su suke riƙe da linzamin abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma zala daga nan ringa kiran musulmi. Muna gane ha? Yana cewa ilayya ibadallah, ku taho zuwa gare ni ya ku bayin Allah. Ilayya ana rasulullah, ku zo gurina, ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai a wannan halin ma ringa cewa annan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Yace ni annabin Allah ne, babu ƙarya a ciki, kuma ni wato ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Anan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. To daga nan waɗansu sahabbai, wasu daga cikin sahabbai sai suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun ce sun kai 100 a cikin wannan 12,000, wasu kuma suka ce kawai 80 ne suka tsaya. Amma fa a cikin 80 ɗin nan akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Al-Abbas, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Al-Fadl ibn Abbas, akwai Abu Sufyan ibn al-Harith, da kuma Ayman ibn Ummi Ayman, da Usama ibn Zaid, da waɗansu makamantansu. Amma a nan sai ga 'yan Shi'a saboda suna so su zagi Abubakar da Umar sai su ce su ma ranar yaƙin Hunain wai sun gudu, wanda tarihi lafiyayye bai tabbatar da wannan, tarihi tabbatacce bai tabbatar da wannan ba. To suka zauna, wannan ne ya sa mutane suka dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ringa addu'a, yana cewa Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ya Ubangiji ka zartan min abin da ka min alƙawari. Muna gane ha? Anan ne manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗibi ƙasa ya watsa musu, kuma wannan ƙasar ta shiga idanuwansu. Daga nan aka yi nasara a kansu. Daga nan aka yi nasara a kansu. Akwai Muhammad ibn Ishaq ya rawaito kissa da wani lafazi daga Jabir ibn Abdullah. Haka Albara ibn Azib ya rawaito kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim. Wannan dai kawai na dan ba mu haske ne mu fahimci menene ya faru a yaƙin Hunayn. Muna gane shi sa Ibn Kathir yake cewa wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shine yake nuna makurar jarumta. Suna da makami, suna da komai, an tarwatsa mutanensa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya guduwa. Kuma ai ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa nusirtu birru'bi wa utitu jawami al-kalim. Ni an taimake ni da sa tsoro na a cikin zuciyar abokan gaba in za mu kara. Sannan Allah ya bani jawami'ul kalim, wato matattarar kalma. Zan faɗi kalma guda ɗaya kila sai a yi ta'alifi a kanta. Sallallahu alaihi wasallam. Naka shi annabi sallama ba daidai yake da kowa ba, ba daidai yake da kowa ba. Wannan jarumtar waye zai iya ba shi ba. Shi sa za ga annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne kadai a wannan al'ummar yake da wata irin isma. Wace irin isma ce? Ismar cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa, ko a cikin fushi ko a cikin yarda, manzo Allah baya faɗan abin da ba gaskiya ba. Shi sa Qur'ani ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah zai magana to yana yin ta ne da wahayi, musamman abin da ya shafi addini. Shi sa za ga hadisin Abdullahi dan Amr dan As, aka ciri Abdullahi dan Amr dan As aka ce masa komai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana rubuta, saboda shi rubutawa yake, hatta hadisan sa rubuta yake. Wataran yana rubutawa a cikin halin fushi, wataran kuma a cikin halin yarda. Da ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo ya ce masa cai uktub ma yakhruju min fihi fa innahu la yakhruju min fihi illa al-haq. Ka faɗi duk abin da ke fita, ka faɗi wato ka rubuta duk abin da ke fita daga bakina, dan ni ba abin da ke fita daga bakina sai me? Sai gaskiya. Mun gane nan? Shi yasa Malik Anas Da ya je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahiba hada qabr. Duk wani mutum da ka sani a duniya, a cikin maganganunsa akwai wacce za a karɓa a yi aiki da ita. Dan me? Dan gaskiya ce, dan daidai ce. Akwai mutumin da kuma in ya faɗa, akwai kuma abin da mutum zai faɗa kuma wannan ba za a yi da shi ba dan ba daidai ba ne. To duk wani ɗan adam yana da wannan, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Dala mun gano nan, duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Ga Maliku ya ce duk wani wanda ka sani a cikin maganarsa akwai ta karɓa, akwai ta mayarwa, banda mai wannan kabari. Dan Allah za a iya samun wanda za a ce duk maganarsa ko yayi a fushi ko yayi a yadda, a ce wannan maganar da ya faɗa dukkan ta gaskiya ya faɗa? Ba wannan mutum tun daga sahabbai har zuwa yau. In ka kai wannan ƙoƙari kake ka nuna wa al'umma cewa kai annabi ne. Idan kai wannan, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da da'a mustaqilliya tasa. Abinda ake nufi shine idan ka bi Allah, ka rufe ido ka bi Allah, ba inda zaka sai ina? Aljanna. Haka in ka rufe ido ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba inda zaka shiga sai me? Aljanna. Ibn al-Qayyim ce shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha, bai ce wa rasul ba, sai ce wa atiiur rasul, ya maimaita kalmar dan an ma cewa manzo Allah yana da da'a mustaqilliya kanta tasa. In ka rufe ido ka bi Allah, aljanna. In ka rufe ido ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina zaka? Aljanna. Allah mun gano nan? To amma duk wani wanda ba Allah ba, manzon Allah ba, to duk abin da zai faɗa sai ya dace da Qur'ani, ya dace da sunna. Shi sa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kun yi ja'in ja a cikin wani abu, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir yake cewa farudduhu ila Allah ay ila kitabillah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ila sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka ce fa in tanaza'tum fi shay'in, to da za ka yi ja'in ja? Za ka yi ja'in ja da Allah? Baka isa ba. Za ka yi ja'in ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a. Suwa za ka yi ja'in ja da su? Sune ulul amri. Su kuma malamai sun fassara ulul amri da mutane guda biyu: al ulama'u wal umara. Su ne shugabanni, za su iya faɗar abin da yake ba daidai ba ne a gyara musu. Malami zai iya faɗar abin da ba daidai ba ne a gyara masa. Ba wani malami da isa ce shi duk maganar da yake faɗa, ko a halin fushi ko a halin yarda, wai wannan maganar da yake faɗa daidai yake faɗa. Ba mai wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mai wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi kadai yake da wannan. Dan mu kiyaye. Dan za ga wani idan ya tumbatsa shi sai ai shi ma duk abin da ya faɗa gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Wanda wannan ba gaskiya ba ne. Hatta sayyidina Abubakar an mai gyara, hatta Umar an mai gyara, hatta Uthman an mai gyara, sahabbai Aliyu da sauran sahabbai an yi musu gyara, manyan malamai an musu gyara. Da haka ba wani mutum, wannan hususiyya ce ta annabi, shi kaɗai yake da wannan. Ba za a zo a ce wai duk abin da mutum ya faɗa ko a halin fushi ko a halin yarda, wai wannan gaba ɗaya wai mutum gaskiya yake faɗa. Wannan ba gaskiya ba ne. Har ma wani malami ya faɗi wannan. Dan ya faɗi wannan, ita ce maganar da ya faɗa wacce ba gaskiya ba ta farko. In ma da can bai faɗi wata ba ya faɗi wannan, to yau ya faɗi wacce ba gaskiya ba ce. Allah mun gane? Allah shi da mu. To wannan shine yaƙin Hunain. Kamar yadda na faɗa, na ɗan ba da ɗan picture na abin dan a kalla a gane me ya faru a yaƙin Hunain. To shine a nan Allah madaukin sarki ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira. Wallahi haƙiƙa Allah ya taimake ku a wuraren yaƙi da yawa. Kun yi nasara a nan, kun yi nasara a nan. Akan ka'ida ta sata wa inna jundana lahumul galibun. Akan ka'idarsa ta kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Akan ka'idarsa ta inna lanansuru rusulana wallazina amanu Fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Amma wa yawma Hunain, sai dai a yaƙin Hunain, id a'jabatkum kasratukum, a yayin da yawanku ya burge ku, kuka ringa jin cewa ai ku kuna da yawa, ai da can ma ba mu da yawa mun yi nasara, to yanzu ma mu za mu yi nasara. Amma falam tughni ankum shay'a, sai wannan yawan naku, kasra din naku bai amfana muku komai ba. Dan me? Dan mu fahimci cewa ba yawa ne yake sa ai nasara ba, ba yawa ba ne. Abin da ake sa ai nasara da'a ga Allah da kuma haƙuri. Da'a ga Allah da kuma haƙuri shi yake sa ai nasara. Wa daqat alaykumul ardu bima rahabat, sannan ƙasa, faɗin ƙasa yayi muku kunci, kuka rasa inda za ku shiga duk da faɗin da wannan ƙasar take da shi. Faɗin na ce muku kunci, kuka rasa inda za ku shiga, ba abin da kuke sai gudu domin neman tsira. Me yasa? Saboda kun dogara ga yawa, ba ku dogara ga Allah. Saboda yawan ku ya burge ku, saboda kun ji kuna da yawa, da haka yau za ku yi nasara. Yau muna ƙanana ma mun yi nasara, balle yanzu. Muna ganewa? Sai Allah maɗauki sarki ce thumma wallaytum mudbirin, sannan sai kuka juya baya a guje. To shine manzo Allah sallama ya ringa kiransu, ilayya ibadillah, ku dawo gare ni zuwa ga bayin Allah, ku taho zuwa gare ni. To daga nan thumma anzalallahu sakinatahu ala rasul, sai Allah madaukin sarki ya saukar da nutsuwarsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa ala almu'minina, sannan Allah ya saukar da nutsuwarsa akan mu'minai alladhina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Bayan wannan wa anzala junudan lam tarawha, sai Allah madaukin sarki ya saukar da wata runduna wadda ba ku ganin ta. Kuma wannan yana daga cikin al'ada ce ta Allah, sunnar Allah ce. Yakan taimaka wa Annabi sallallahu alaihi da sahabbanta da mala'iku. Idan mun kalli yaƙin Ahzab, an tarawa mu'mine mutane da yawa, amma Allah madaukin sarki ce iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ce ku tuna ni'imar da Allah madauki sarki ya muku a lokacin da runduna ta zo muku, da runduna ta zo za ta yaƙe ku, mu kuma sai muka aika mata da iska, ita ma tana cikin rundunar Allah. Bayan mun aika da iska kuma muka aika runduna ta mala'iku wacce ba kwa gani. Saboda mai Allah ya kasance mai gani ne game da abin da kuka aikata. Allah ya ce ija'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, sun zo ta sama ta ƙasa. Wa izagatil absaru, a lokacin ido yayi kwalo-kwalo ya fito, an tsorata, zuciya tana rawa. Allah da kansa ya ce hunalika btuliyal mu'minuna, a nan ne aka jarrabu mu'minai, wa zulzilu zilzalan shadida, sannan aka girgiza girgizawa mai tsanani. To nan ma wannan shine abin da ya faru daga baya. Sai Allah madaukin sarki summa anzalallahu sakinatahu ala rasul, sai Allah ya saukar da nutsuwarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ala almu'minina, ya saukar da nutsuwarsa akan mu'minai. Sannan wa anzala junudan lam tarawha, sai Allah madaukin sarki ya saukar da rundunar da ba ku ganin ta. Dan me? Dan su taimake ku. Kamar yadda faɗa cikin hadisin Muslim da ma ya faɗa ce nusirtu bir ru'bi wa utitu jawami'al kalim, yake cewa ni an taimake ni da sanya razani a cikin zukatan abokan gaba su razana da ni. Sannan an ba da matattarar kalmomi, in faɗi kalma guda ɗaya amma ta tattaro ma'anoni da yawa. Wannan shine abin da Allah madaukin sarki musu. Sai Allah ya ce wa azaba alladhina kafaru, sai Allah ya azabtar da kafirai a wannan lokaci. Wa dalika jazaa'ul kafirina, wannan shine sakamakon mutanen da suka kasance kafirai ne. Ma'ana a koda yaushe Allah madaukin sarki yana taimakon mu'mine ne da gwargwadon imaninsu da ayyukansu na gari. Da wannan ne Allah yake taimakon su. Amma duk lokacin da mutane za su ji cewa su suke da yawa, su ne suka iya, su ne za su, to wannan mataki ne na farko da za a karya ɗan adam.
Amma misali na farko ga abin da faru a cikin yaƙin Hunayn. Wannan shine abin da ya samu ya shafi mu'mini. Shi sa za ga hatta a rayuwa ko mai Allah madaukakin sarki ya baka, sai manzo sallama ya koya mana tawadu. Saboda ba wanda Allah ya bawa abin da ya bashi, babu shi. Ba wanda Allah ya bawa manzon Allah ya bawa irin abin da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da annabawa. Ko da annabawa Allah bai ba su irin abin da ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma duniya ta shaida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato mutum ne mai tawadu. Har ma yana cewa ba abin da tawadu yake ƙarawa bawa sai ɗaukaka. Hatta a harkar karatu ana buƙatar tawadu. Mutum a cikin harkar ilimi ya ringa ɗan ƙanƙan da kai, ko me ya karanta ya ringa ƙanƙan da kai, domin wannan iya daga cikin al'ada ce ta malamai, ƙanƙan da kai. Za ga mutum ya sani ya ƙanƙan da kansa akan bai sani ba, ya sani ba zai yi fankama da kuri ba. Sabanin zamanin yanzu, yanzu a media za ga wani yana cewa kansa sheikh, ko ayoyin izu 10 mai tattare a kansa da zai iya hango su daga nesa ba, amma sai sa kansa sheikh, ya sa wa kansa allama, ya kansa wa kansa malam, sannan kuma duk wata magana zai iya sa baki. To Allah madaukin sarki shi yake yin wannan. Sai Allah madaukin sarki ce thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha. Sannan Allah madaukin sarki bayan wannan ya karɓi tuba na wanda ya ga dama. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai jin kai ne. Malam ya ce kattaba Allahu ala baqiyati Hawazin fa aslamu wa qadimu alaihi muslimin. Sai Allah madaukin sarki ya karɓi tuban sauran Hawazin da suka musulunta, suka zo gurin manzo Allah sallama suna musulmi, wa lahiquhu qad qaraba Makka, suka riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin ya kusa zuwa garin Makka. To haka Allah madaukin sarki ya karɓi tuban su kuma suka shigo daga cikin musulmi. Kuma wannan ƙa'ida ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, in ka tuba duk laifin da kake Allah madaukin sarki zai karɓa. Sai Allah ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal mushrikuna najasun, dai abin sani mushrikai najasa ne. Fala yaqrabu al masjid al harama ba'da amihim hada, kada su ƙara kusantar al masjid al Haram, mana harami na Makka, bayan wannan shekara. Wa in khiftum ailatan, idan kuna jin tsoron talauci, saboda Allah suna zuwa muku da kayan kasuwanci ku siya su siya, kuna fa'idantuwa da su, to in kuna jin tsoron wannan, fa sawfa yughnikumullahu min fadli in sha'a. Da sannan Allah madaukin sarki zai yalwata muku daga falalarsa in sha'a, in Allah ya ga dama. Inna Allah azizun Hakim. Lalle Allah madaukin sarki azizun mabuwayi ne, hakimun mai hikima ne subhanahu wataala. Wannan ayar Allah madaukin sarki ya umarci mu'minai wato da su kore mushrikai daga al-masjid al-haram, kuma bayan saukar wannan ayar kar su ƙara kusantar harami. Wannan ayar ta sauka a shekara ta 9 lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Sayyidina Abubakar da suratu Bara'a, saboda a lokacin mushrikai suna zuwa su dawafi tsirara su shirka. Wannan yasa aka saukar da suratu Bara'a, aka tura Sayyidina Abubakar da ita ya je ya karanta musu, sannan kuma aka biyo bayansa da Sayyidina Aliyu kan Abi Talib.
Abinda saƙon ya kunsa shine kada su yi hajji a wannan rana, kada su ƙara yin dawafi tsirara. Wannan shine abin da Allah madaukin sarki ya abin nan. Jabir ɗan Abdullah yake cewa da Allah madaukin sarki ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Sai yayi istisna'i na waɗansu mutane. Sai ce illa afwan, sai ce illa an yakuna abdan aw ahadan min ahli dhimma. Sai dai wanda yake bawa ne, kaga kadara ne, ko kuma yana daga cikin ahli dhimma, to wannan kaga zai iya shiga, saboda zai shiga ne a matsayin a kaskance, ba da izza da wani abu makamancin haka ba. Shi sa Umar dan Abdul Aziz sai ya rubuta wa wato wakilansa cewa lallai ku hana Yahudawa da Nasarawa shiga masallacin musulmi. Mana shi a fahimtarsa wannan ayar tana da cikin abin da ya hana ba ma masallacin harami ba, masallacin musulmi ba za a shiga ba. Kuma ya kafa hujja da wannan ayar innamal mushrikuna najasun. Ata abin da yake cewa haramin Makka gaba ɗayansa haramun ne wato mushriki ya shiga. Da haka wannan ayar ta yi magana akan cewa mushriki najasa ne. To wace irin najasa ake nufi? Wasu na ganin najasa ce ma'anawiya, cewa duk inda mushriki yake kawai najasa ne shi, ba wai jikinsa ba ne najasa ko tufafinsa ne najasa ko wani abu makamancin wannan. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa a'a, abin da yasa aka kira shi da najas saboda addinin su bai umarce su da yin tsarki ba. Da haka dukkan najasar akwai ta a tare da su. Akwai najasar da in sun yi janaba ba za su yi tsarki ba, in sun shiga bayan gida ba za su yi tsarki na shari'a ba. Da haka wannan kalmar najas din ta tabbata a kansu. Sannan kuma ma'anawiyan duk inda mushriki yake shi ma najasa ne. Muna gane ha? To da haka wasu ke ganin cewa kawai a'a, itikadin su shi ya mai da su najasa, na sanya wa Allah kishiya, wannan shine abin da ya mai da su najasa. Wasu kuma suna gani a'a, hadda wato yadda addinin su bai umarce su da yin wannan da yin tsarki ba, shi ma wannan ya mai da su najasa. Shi sa malamai wurin faɗin Allah ta'ala da ya ce kada su shiga masallacin harami, fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. To malamai sai suka kasa kafirai zuwa gida uku. Gida na farko suka ce abin da ake nufi shine harami gaba ɗaya. To harami gaba ɗaya fala yajuzu lil kafiri an yadkhulahu bi hali. In dai kafiri ne to ba zai taba shiga wannan gurin ba, ba zai shiga ba. A gurin su ko zimmiyi ne ko ma musta'man ne, dukan su ba wanda zai shiga. Me hujjar? Suka ce li zahiri hadhihi al-aya, saboda zahirin wannan aya. To idan an aiko wani ya shigo garin Makka ya kawo sako, ya za'i? Sai suka ce wa idza jaa rasulun min biladil kuffari ila al-imami wal Imamu fil harami la ya'danu lahu fi dukhuli al-harami. Idan an aiko mutum daga gidan, daga wajen kafirai da saƙon musulmi, zai kawo shi gurin shugaban musulmi, shi kuma shugaban musulmin yana cikin harami, to shugaba ba zai mai izinin cewa ya shigo ba, ba zai mai izinin cewa ya shigo ba. Ya zai? Bal yab'athu ilaihi man yasma'u risalatahu kharij al-harami. Kawai sai shugaba ya aika wani a wajen harami, sai ya ji saƙon da ya zo da shi. Idan ya ji saƙon da ya zo da shi, sai ya koma sai ya gaya wa shi shugaba na musulmi. Muna gane ha? Amma waɗansu suka ce idan ba haramin Makka ba, kamar Madina da sauran wurare, kafiri zai iya shiga, walakin la yuqimu fiha akthar min maqami safari wa huwa thalathatu ayyam. Mutum zai iya shiga waɗannan guraren Amma banda haramin Makka, kafiri zai iya shiga, mushriki zai iya shiga. Na mun gane nan? Amma banda ba zai zauna a ciki ba ya daɗe ya rayu a ciki sama da kwanakin tafiya. Me dalili? Saboda Umar ɗan Khattab ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la in ishtu insha Allah ta'ala la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jazirati al-arab. Da Allah zai tsawaita rayuwata na yi tsayin rai da sai na fitar da Yahuda daga jaziratul arab. La ada'u fiha, ba wanda zan bari a cikinsa illa musliman, sai wanda yake musulmi ne. Mai da hadisi ne a cikin Muslim. To Umar da ya ji wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce. Manzon Allah sallama kamar yayi wasiya ne a wani hadisi na Bukhari cewa ukhrujul mushrikeena min jaziratil arab. Kaga ya ce in ya rayu zai fitar da su, kuma sannan ya ce ku fitar da su daga jaziratul arab, wanda sai aka samu Umar dan Khattab shi kuma ya fitar da su, amma ya ba su kwanaki guda uku su gama abin da za su yi su tafi. To wannan yasa waɗannan malaman suke ganin cewa ba zai shiga haramin Makki ba, amma sauran haramin kamar Madina misali ko yankin Hijaz, to zai iya shiga, amma ba zai zauna a matsayin zama ba, sai dai kwana uku daga nan sai ya wuce. Muna gane ha? Wasu kuma sai suka ce a'a, ya halatta kafiri ya tsaya banda haramin Makka inda aka ce sai dai kwana uku, to zai iya zama da alkawari ko da mutunci, amma ba zai shiga masallacin harami ba sai in har da izinin shugaba. Da haka abin da aka hana su shine haramin Makka, wannan ba za su shige shi ba. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa haramin Madina za su shiga, amma idan sun shiga to ba zai zanto cewa sun je sun zauna a can ba sama da kwanaki guda uku sai su ga gurin. Wasu na kawo hujja akan hadisin Sumama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya daure shi a cikin masallaci, wanda malamai sun ba da dalilai guda uku. Wasu sun ce aslan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san cewa zai musulunta. Wasu kuma suka ci waɗansu dalilan daban, cewa wannan shine dalilin da yasa aka sa shi a cikin aka bar shi a cikin masallaci da sauransu. Ma'ana wannan bai zama dalili ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa zai musulunta da wasu dalilan da daban. Mun gane ko? To bari na karanta mana maganganun malamai, saboda malamai sun yi saɓani wajen tahdidin ina ne kafiri zai shiga, ina ne ba zai shiga ba. Ibn Qudama sai yake cewa baya halatta ga wani daga cikin kafirai ya zauna a yankin Hijaz. Kuma ya ce wannan shine abin da Maliku ya faɗa, shine abin da Shafi'i ya faɗa. Muna gane? Kuma sun yi magana sun yi magana akan cewa dalilin da yasa shine saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce addinai guda biyu ba za su haɗu ba a cikin jaziratul arab. Da haka wannan yasa in dai a yankin Hijaz ne, to Ibn Qudama yana ganin da Malik da Shafi'i wannan shine fatawar da suka yi. To abu biyu sai suka ce to magana shiga Madina dan kasuwanci ba zama za ka yi ba, a baka wa'azi lokaci isasshe wanda zai ishe ka. To nan sai Ibn Qudama ya ce wa yajuzu lahum dukhul al-Hijaz lit-tijara لأن النصارى كانوا يتجرون إلى المدينة في زمن عمر رضي الله عنه. Cewa babu laifi sai shiga dan kasuwanci ba dan zama ba. Saboda me? Saboda Nasarawa sun kasance suna zuwa da kasuwanci garin Madina a zamanin Umar dan Khattab. Mun gane wannan? Amma waɗansu suna ganin kawai za su zama ne kwana 3 ko kwana 4, gwargwadon yadda matafiyi zai cika sallarsa, to daga nan ya isa. To amma sai suka ce wannan abin da muka ambata akan yankin Madina to banda Makka. Wannan abin da Ibn Qudama ya ambata a baya a Makka ne, amma banda Madina.
Muna gane saboda shi Madina, Makka, an hana mutane, an hana kafirai su shiga ciki. Gaba ɗaya kafiri ba zai shiga cikin yankin Makka ba. Na mun gane nan? Annahu la yajuzu lil kafiri dukhulul haram al makki bihal. Baya halatta ga kafiri ya shiga haram na Makka ko ma ta wani hali ne, babu, ko da kasuwanci ko da shiga ya wuce ko da wani dalili ba zai shiga ba. Amma kamar yankin Madina wannan babu laifi, shi ma ba zai zauna ba sai dai ko dai kwana 3 kamar yadda muka faɗa, an yi la'akari da yadda Umar ya ba su wato dama, ko kuma gwargwadon yadda wasu malaman suka faɗa cewa kwana 4 saboda ya zato cewa an cika sallah. To shine abin da Allah madaukin sarki ya faɗa, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku dan kai imani, innamal mushrikuna najasun. Wannan najasa ce ma'anawiyya, kamar yadda bayani a farko. Ba za ka zo ka ce dan kafiri yanzu rigar kafiri mushriki ta taba rigar ka haka ko jikinsa ya taba ka ce najasa ne sai ka wanke za ka zo kai sallah. A itikadin su ne da rayuwarsu da irin addinin da suke shine mai da su najasa. Dala mun gano wannan? Kuma ko da a ce yana yin tsarki irin na shari'a, amma sai ya zama itikadinsa kuma na kafirci ne, na shirka ne, to har yanzu wannan sunan na najasa yana tare da shi. Wannan yasa Allah ce fala yaqrabul masjid al-harama ba'da amihim hada. Malamai suka ce nan ba wai masallacin haramin Makka ake nufi ba, ko haram na Madina. A'a, abin da ake nufi shine haramun Makki gaba ɗaya shine aka hana su zuwa, shine aka hana su. Don haka a lokacin sahabbai sai suke ganin cewa waɗannan mutanen suna zuwa da kasuwanci, suna zuwa da abubuwa, kuma mutanen Makka kowa ya san cewa harkar su kasuwanci ce kawai. Kuma mushrikan nan su suke zo musu da abinci, suke yin kasuwanci a tare da su. Lokacin da aka hana su aka ce ba za su shiga ba, to sai a lokacin sa ringa jin tsoron talauci da kuncin rayuwa, har ma suka ambata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah madaukin sarki ce wa in khiftum ailatan, idan kun ji tsoron talauci akan wannan hukuncin da Allah madaukin sarki ya sa, sai Allah ya ce fa sawfa yughnikumullahu min fadli, da sannu Allah madaukin sarki zai wadata ku daga falalarsa. Domin arziki a gurin wa yake? A gurin Allah yake. Kuma ba abin da ke kawo arziki da wadata irin biyayyar Allah, babu. Shi sa Allah madaukin sarki ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, sai ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa najziyannahu ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya imani yake aiki nagari, za mu rayar da shi rayuwa daddada, rayuwa ta jin daɗi. Muhammadu Aminu Shinkiti a cikin tafsir sai ce wannan a gidan duniya kenan, dan ga karina ta nuna abin da za a yi musu a ranar lahira shine wal najziyannakum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Da haka arzikin Allah ana janyo shi ne da da'ar Allah. Ita ibada abin da take bayarwa shine wadata. Da Allah ya ce ai wa samari da waye aure, Allah ce in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadli. In sun kasance talakawa to Allah ne zai wadata su daga falalarsa. Wa in khiftum ailatan, idan kuna jin tsoron talauci, kuna tsoron rashi, kuna tsoron buƙata ta danne ku tafi ƙarfin ku, fa sawfa yughnikumullahu min fadli, da sannu Allah zai wadata ku daga cikin falalarsa. Domin a nan falalar Allah shine arzikinsa, da sannu Allah zai wadata ku daga arzikinsa. Shi sa ya ce idan nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bayt. Can aya ta gaba sai ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, sai ce me wabtagu min fadlillah, ai waftagu bir rizqillah. Saboda arziki a hannun Allah yake. Shi sa ce faftagu inda Allahi rizq, ku nemi arziki a gurin Allah. To wannan gabar abin da take nuna mana shine yi wa Allah da'a. Duk nauyin abin da Allah ya ce a yi, idan an yi a nan ake samun wadata. Amma saƙon Allah a nan ake samun rashin wadata. Kuma wadata kala biyu ce, akwai wadata ga abin gashi nan da yawa a tare da kai, kuma akwai abin da Allah zai ma ya taƙaita buƙatarka ya baka abin da zaka wadatu da shi. Misali Allah ya taƙaita buƙatarka 10,000 ce a rana, yana baka 20,000 ko 30.
Ai ba daidai yake kana da buƙatar 200,000 kuma ana baka 150. Mai buƙatar 1,000 ana bashi 20,000, wannan mawadaci ne. Amma mai buƙatar 200,000 yana samun 150, wannan matalauci ne. Kuma wannan a ina ake samun ta? Ana samun ta ne a gurin Allah subhanahu wataala. Da Allah mun gano nan? Shi isa Ikrima yake cewa فأغناهم الله عز وجل بأن أنزل عليهم المطر مدرارا فكثر خيرهم. Sai Allah madaukin sarki ya wadata waɗannan sahabbai ta hanyar da ya saukan musu ruwan sama mai yawa, sai kuma fakathara khairahum, sai Allah ya yawaita dukiyarsu da kuma duk abin da suke da shi. Muna gane ha? Shi yasa Muqatil ibn Hayyan yake cewa, ya ce abin da Allah ya musu mutanen Jidda da Sana'a da Yaman duk suka zo suka musulunta kuma suka zauna a garin Makka. Muna gane ha? Fa kafahumullahu ma kanu yakhafu, sai Allah ya isar musu da abin da suke jin tsoro. Me suke jin tsoro shine talauci, amma saboda bin dokar Allah kuma sai Allah ya isar musu da abin da suke jin tsoro. Qatada a wannan kafar sai yake cewa abin da Allah ya musu, ba da waɗancan sun daina zuwa da kasuwanci ba, sun daina zuwa da komai tunda ana shiga haramin Makka, sai ce to abin da Allah maɗaukin sarki yayi, sai kuma Allah ya canja wa musulmai da karɓar jizya daga wanda ba su musulunta ba, sai Allah ya wadata su da wannan jizyar. Wannan me yake nuna ba? Yana nuna ma Allah yana da hanyoyin da zai arzuta ka da yawa, kai dai ka zama bawa mai da'a gare shi, ka zama bawan da yake da'a ga Allah. Matsalar mu shine kawai mu muna rayuwa ne yadda muke so. Hatta halin da muke ciki yanzu, rashin wadatuwa ko rashin biyayya ga al'amuran da Ubangiji ya ce mu bi, shi ya jefa mu a ciki. Kowa yana rayuwa ne akan son zuciya. Kowa da ka sani, in talaka ne akan son zuciya yake rayuwa, mai kuɗi akan son zuciya yake rayuwa, mai mulki akan son zuciya yake rayuwa. Kowa son zuciyarsa shine kawai daidai. In ma baka yadda da son zuciyarsa ba, to daga nan kuma ka jefa kanka cikin damuwa da sauransu. Misali, yanzu Najeriya me ja mana wannan kuncin da muke ciki? A ɗin son zuciya ne. Ka ɗauke irin abubuwan da aka yi a zamanin sojoji. Tun daga 1999 mutane suke rayuwa akan son zuciya, musamman shugabanni da 'yan siyasa. Tun ana satar kuɗi in thousands of naira, aka dawo millions, aka dawo billions, aka dawo trillion. Wannan dogon lokacin, idan banda Najeriya ta kasance ƙasa ce mai arziki, to dama ya da ta daɗe ma da durƙushewa. Har aka zo aka jefa ƙasar a bashi, musamman daga 2015 zuwa yanzu, zuwa 23, aka jefa ƙasar a bashi da rashi, ko ba kuma ba ne ya ja son zuciya. Sannan waɗannan suka zo suka karɓa. Da a ce talakawa da gaske suke, talakawa kaɗai za su iya juya gwamnati su sake ta. Amma duk wanda aka ba kuɗi 100,000, 200, 10,000, 5,000, to ya fita daga layin talaka, shi ma ya koma can. Sannan mutanen da za su shiryar da mu zuwa ga daidai, an haɗa mu gaba da su, su ne malamai. Ba abin da shugabanni suke tsoro irin malamai. Su kuma malamai ba abin da ake gani ake tsoron su irin kuma talakawa mabiyansu. To amma sai aka zo aka sama wata gaba da kiyayya ta cewa ai malamai kuɗi ake ba su. Shikenan malamin yi magana ta zama ta banza. Wannan har ta kai ta kawo malamin ma ba sa magana. Ba sa magana sai in kaɗan. Yanzu ka dubi halin da ake ciki. Halin da ake ciki yanzu ya kusa kana tafiya akan titi ga wani ya zube ya faɗi saboda tsabagen yunwa da rashi. Kuma waɗannan shugabannin fa, sai mutum ya zo ya samu filin gwamnati ya mai da shi nasa, gidan gwamnati nasa, Motar gwamnati ya mai da tasa, kuɗin gwamnati ya mai da shi nasa. Amma sai ka zo ne yana ziga shi. A cikin talaka za ka san mai ziga shi. To ta zai daina laifin da yake? Ta yaya? Da ka rayu mu gaba ɗaya ba sallamawa ga Allah. Shi Allah in ya faɗa kawai so ake a saka sallama. In manzala sai sallama ya faɗa so ake ka sallama. Da Allah ya ce wa in khiftum ailatan, idan kun ji tsoron talauci, muna gane ha? To sai Allah ya ce fa sawfa yughnikum Allah, sai fa sawfa yughnikum Allahu min fadli. Da sannu Allah zai wadata ku daga falalarsa. Ku dai ku ba Allah. Har yanzu inda za mu ba Allah, wallahi Allah zai wadata mu daga falalarsa. Zai wadata mu. Amma ba da gaske muke ba. Ba mu al'umma ce kawai ta korafi da zage-zage. Asali idan Allah maɗaukin sarki ya kawo jarrabawa, akwai abin da Allah yake so ku yi. Da Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qabl fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce mun aika al'ummomi da yawa, mun aika wato manzanni zuwa ga al'umma da suka zo kafin kai ka ji, kafin mu aike ka. Malamai suka ce ana kaddara kalma a nan fa kadzabuhum, sai mutane suka karyata su. Da suka karyata fitu fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra, sai ma kama su da kunci da rashin lafiya da abin da zai cutar da su da talauci. Amma me yasa? La'allahum yatadarra'un, dan su gaban mu su kaskanta su dawo hanyar mu, su daina laifukan su, su dawo gare mu suna roƙon mu sai bi musu. Allah ya ga ba su haka ba. Allah ce falaula iz ja'akum ba'suna tadarra'u, dan me lokacin da bala'in ya zo musu su kaskanta a wajen mu? Sai Allah ya ce walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Zukatan su ne suka bushe. In ka gaya musu aya, zuciyar ba za ta yi taushi ba. In ka gaya musu hadisi, zuciyar ba za ta yi taushi ba. Shine walakin qasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Sannan abin da suke yi gani suke daidai. Mai zage-zage gani yake daidai, mai rashin mutunci gani yake daidai ne. An kasa koma gurin Allah a kaskanta a tuba, an kasa. To in kuma mu hankali mun koma zuwa ga Allah, babu da mafita. Dan ba wanda ya sai tilasta Allah. Shine wa in kiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadli in sha'a. In kuna jin tsoron talauci, da sannu Allah zai wadata ku daga falalarsa, daga arzikinsa in ya so, in ya ga dama. Inna Allaha alimun Hakim. Lalle Allah masani ne, hakimun mai hikima ne. Allah masani ne, sannan Allah maɗaukin sarki mai hikima ne subhanahu wa ta'ala. Sala ta
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Allah maɗaukin sarki ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Allah ce da mummunai ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, sannan ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta. Da haka su kuma a gurin su halali. Wala yadinuna dinal haqqi, sannan ba sa yin addini da addinin gaskiya, suna yin addini ne da addinin ƙarya. Min alladhina utul kitab, daga cikin waɗanda aka ba wa littafi su ne Yahuda da Nasara, hatta yu'tul jizya, har sai sun bayar da jizya idan ba su musulunta ba, an yade, wato sun bayar da ita a hannu, sun bayar da wannan wato jizya a hannun sagiruna, suna kaskantattu. To in dai ba su musulunta ba, to wannan shine abin da za a yi musu. Muna gane ha? To an nuna mun lokaci. Sauran ƙarin bayanin da zan yi akan wannan ayar, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah maɗauki sarki ya samu dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.